Yawa, Hajiya, suna?
Me zan ce ma? Ni ban san ma me zan ce ba. Me zan ce?
Musu magana, ki daure ki masa magana.
Ya haƙuri. Faɗi sunanki.
Kaddara ce fa.
Faɗi sunanki, Hajiya.
Wannan abun ƙiyayya ce, ni ban san yadda zan yi da rayuwata ba.
Ni ban san wanda ya kwaɗa min ba, amma daga cikinsu. Ni dai kawai na farka na ganni a asibiti ne.
Ya sunanki?
Khadija Abdullahi.
Wannan ciwon da aka ji miki, me ya faru?
Fatima kai. Sun fi su 10 suka yo ayarinsu suka zo. Ni ban san wanda ya kwaɗa min ba, amma daga cikinsu. Ni dai kawai na farka na ganni a asibiti ne.
Yanzu me kike ji a idonki?
Ciwo yake mini.
To me kike so, wane irin mataki kike so a ɗauka?
Ni dai kawai duk wanda ya min nima a rama mun.
Ana zargin kamar 'yan kwamiti ne suka zo suka yi miki wannan abu. Shin ke ma kin an tabbata haka ne?
Wallahi su ɗin ne ma, tunda har da kiran waya su ce wai a turo musu wasu.
Su wa kenan?
Su 'yan kwamitin suka kira waya suka ce a turo musu wasu, suka zo yuya guda har cikin gidan nan suka shigo suna neman babanmu wai za su dake shi.
Hajiya, an ce ke ce kike lokacin da abin da yake faruwa. Ya sunanki?
Hajara.
Menene ya faru?
Wasu maƙotanmu ne suka zo haka suka kira wasu matasa ko 'yan kwamiti kawai suka zo, suna zuwa suka fara kawo da daman da makamansu suka zo, addunan suka fara kan mai uwa da wabi suna doke-doke kawai nan da nan guri ya hargitse, aka fara jefe-jefe, doke-doke kawai hakan nan suka sa abu suka jefe mata ido. Sai gani muka ta faɗi wanwar, ana ɗago ta sai aka ga ido jini ga baki ɗaya, aka ɗauke ta a suma aka tafi asibiti.
To me kuke so a yi?
So muke kawai a bi mata haƙƙinta akan abin da suka yi mata, bata ji bata gani ba, gashi ranar aurenta, ranar da kowa yake so ya farin ciki, ita sun sa ta a baƙin ciki.
Na baba ta. Baba ta. Yawa, Hajiya, suna?
Me zan ce ma? Ni ban san ma me zan ce ba. Me zan ce?
Musu magana, ki daure ki masa magana.
Ya haƙuri. Faɗi sunanki.
Kaddara ce fa.
Faɗi sunanki, Hajiya.
Wannan abun ƙiyayya ce, ni ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ban san yadda zan yi da rayuwata.
Ya kike so, hakkin da kike so a biyo aiki?
Wallahi haƙƙi nake so a bi min haƙƙin ƴata.
Ba wani bayani da zaki yi?
Ni ban to ni me zan ce a rayuwata? Kawai a bi min haƙƙin ƴata kawai, Ubangiji, abin da suka yi mata a bi min haƙƙin ƴata.
To, ya suna?
Sunana Mustapha Bala.
To, kai ne wa?
Ni ne ango.
To, ya kake jin wannan rana?
Gaskiya wannan rana ba abin da zan ce sai dai yin Allah godiya. Duk da dai abin da aka yi mini ban ji daɗin sa ba. Saboda mun riga mun shigar da ƙorafi wajen mai unguwa na Kwajalawa akan abin da ya faru. To shi alamun baya son a ɗauki mataki akan abin da aka aiwatar. To mu kuma muna son gwamnati ta ɗauki mataki akan abin da aka cutar da matata, gaskiya ban ji daɗi ba.
Su wa ake zargi?
Ana zargin 'yan bijilin ne akan abin da suka aikata.
Na'am.
Saboda kuma sun ce sun ga mutum biyar daga cikin wanda suka aiwatar da abin nan, amma sun ce su ba san sunansu ba. To kaga tunda sun ga 'yan bijilin ɗin nan sun riga sun ce sun ga mutum biyar lokacin da suke so suke cewa wannan taro da ake yi sai sun tarwatsa shi. Ya kamata su fito da su waye wannan wanda suka aikata wannan abu.
Amma me aka yi wa amaryar nan?
Wannan amaryar tawa ba abin da aka mata, fasa mata ido aka yi. To saboda haka mun kai ta asibiti muna ta ɗawainiya da ita. Yanzu haka ma taron da ake babu armashi saboda kowa yana alhinin abin da ya faru.
Me kuke so yanzu hukuma?
Yanzu muna son hukuma ta ɗauki mataki akan wanda suka aikata wannan abu.
To kana tare da Abdu Ma'azu, inkiya ta ni ne baƙo ɗan kasuwa.
Kai ne?
Wanda ke garin Kwajalawa a zaune.
Na'am, to me haɗin ka da wannan?
Ni ne mahaifina na Khadija.
To, me yake faruwa?
Eh, ana bikin aurenta ne. Sun taru sun taru a cikin gida, to ban ma san cewa za su yi wani wasa da ake ce ma DJ ba. Ban ma san za a yi shi ba. Ina ta unguwar, ina Tudun Murtala ina zaune. Sai aka buga mun waya aka ce da ni akwai rigima a gidana. To sakamakon haka da na zo na tarar sun kawo 'yan sanda. To daga nan ni kuma sai na zo aka ce 'yata an fasa mata ido. Shine na tafi na ga hukumar 'yan sanda, 'yan sanda suka bani jami'an tsaro muka tafi asibiti Murtala shine aka je aka yi mata treatment. To shine sakamakon abin da ya faru kenan, kuma ina neman haƙƙina.
To su wa kuke zargi aka yi wannan abu?
Eh, ina zargin maƙota na nake zargi.
Su wa kenan?
Ya, 'yan kwamitin vigilante, wanda suke kwamiti vigilante, wasu maƙota na su nake zargi.
Ma'ana dai sun ɗauki doka a hannu kenan?
Sun ɗauki doka a hannunsu ba tare da sanin hukuma ba.
Me kake so hukuma ta yi?
Ina son hukuma ta bi mun kadina, ta bi mun haƙƙina na cutar mun 'ya da aka yi.